Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jidda, Jidda, please talk to me. Jidda, ke mun magana mana.
Sorry sir, kai haƙuri, ba mutuwa ta yi ba, dogon suma ta yi.
Please, ina so in ga shugaban ku, ai shugaban ku. My daughter cannot be here. You don't have the facility to take care of her. Please, take me to him.
Kai haƙuri, yana office.
Okay, take me to him.
Abba, wallahi ban ma san halin da take ciki ba. A dai ce ko motsi ba ta yi, ba ta ma dai cikin hayyacinta kawai. Ai tana dawa daga kusfan ne abin ya faru. A nan dai gunduma, na ma kusa shigowa garin.
Ke yanzu Farida, tun da kika samu E3 data shikenan kin daina kula kowa a gidan nan, daga ke sai wayarki.
Faɗi ki ƙara, E3 data alkhairi ce.
To ke da kika shiga yanzu, ai mu ne za mu ba da labarin E3 data. A ni fa ba ma wannan ba. Gobe idan Allah ya kai mu, zan tashi in je gidan Anti Jidda ta ban labarin duk yadda abin nan ya faru A to Z.
Yaya, magana ta domin Allah karkaji. Haɓa, ka jira ta huce mana.
Rabu da shi, ya je. Ka je, Allah ya ba da sa'a.
Haidar, wannan fa maganar ta yi zafi. Ta yi zafi fiye da yadda baka zato, kar ka sa baki kai magana. Ta.
To.
Anta Amal, ki shirya mu sai mu raka su ko?
Wa, ni? Ina, ai ni yanzu in kika ganni a gidan Yaya Jamilu, to wallahi igiya aka sa aka yi min zargi aka kai ni. Ni wane ni? Ca. Sai dai na jira Yaya Jamilu ya zo gidan nan, kuma ko ya zo gidan nan gaisuwa ma sama sama za mu yi.
A ke dama ba za ki je gidan Yaya Jamilu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, abin da ya faru kenan? Allahu akbar. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Bismillah Rahman. Ha'a. Yanzu tana ina?
A Abba, ba sai ka zo ba. Daɗin nata ma yana nan a gurin. Sauƙin abin shi aka fara kira ma.
Ka nutsi Jamilu, ka san me kake yi. Yawwa, kuma kar ka manta da azkar, shi sa nake yawan maimaitawa don ka tuna ka riƙe. Yawwa. Yawwa. Kar ka manta da su aya nan da take magana. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirina Yawwa, kaga tuƙi kake yi kuma kana waya. Don haka ina gaya maka dai ka nutsu. Ka kwantar da hankalinka. Eh, duk abin da kaga ya faru daga Allah ne.
Gaskiya.
Yawwa, kaga ayar da na karanta maka yanzu, ka san me take nufi. Idan dai kana da imani, dole ne ka yarda da komai ya zo daga Allah ne. Insha Allah. Yawwa. Allah da kansa ya gaya mana zai jarabce mu bi shay'in min al-khawfi, da abubuwa na tsoratarwa, wal ju'i, da yunwa, wa naqasin min al-amwali, da ƙarancin kuɗi, wal anfusi, da rayuka, was samarat, da fari. Amma wa Bashir sabirin, ku masu haƙuri bishara. Su waye? Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, to duk muna tare da ƴan uwanka ƙwarai da gaske. Ƙarshe Allah yana cewa ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Ka nutsi, Jamilu.
To Abba, a saka mu addu'a, a yi wa Jidda addu'a, Allah ya bata lafiya.
To shikenan, sai ka dawo. Allah ya sauke. Madalla. Kai.
Jidda, please, please kada ki mata Jidda. I love you, Jidda, I love you.
Malam, wani labari ka zo mana da shi yau mun bano?
Allahu akbar. Ashe tsautsayi ne ya kai ta.
Tsautsayi ya kaiwa?
Jidda mana.
Abba, me ya faru da Anti Jidda kuma ba dai?
Wai accident suka yi a nan hanyar Kusfa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kai. Subhanallah. Ai a yadda Jamilu yake gaya min fa abin ba kyau.
Allah ya bata lafiya. Amin.
Yanzu haka shi Jamilun yana nan kusa da dindima inda abin ya faru, nan hanyar zuwa Kusfa ɗin.
Kai, subhanallah.
Subhanallah.
Allah ba wa Anti Jidda lafiya. Allah ya tashi kafaɗarta.
Allah ya taƙaita wahala.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
So, how do we transport her to Kaduna?
Prof, da an bar ta a nan zuwa gobe. She will be fine.
No, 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 no. Doctor, I cannot leave her here. There's no way. I will never leave her here. Haba, look at the condition. Ka san abin da zai faru?
A'a.
In dan ba ku da ambulance ne, I can just arrange for one.
Ai mun samu donation tun lokacin COVID-19. So muna da shi.
So what are we waiting for? Let's arrange and take her.
Okay, sir. Yanzu za a yi arranging, za a sata ambulance. Amma dai tare da ni za a tafi saboda ina son dinga monitoring ɗinta har mu isa.
I don't have a problem with that. Duk da dai in ma an je Kaduna ba wani daɗewa za ta yi because we are flying her out of the country.
Mijinta, ai tun da aka yi accident ɗin nan babu wani wanda ya zo duba ta, daga wanda ya kawo ta sai kai yanzu.
Jamilu bai zo ba? Ah, ina mutumin nan da ya taimaki ta?
Ai ya tafi.
To ai kuma na zo ne in sallame shi saboda na ga kaman dare yayi, bana so ya ci gaba da shan wahala, wanda ya je huta.
Ya ce tun da ka zo dama shi yake kula da ita, bari ya je gida ya kwanta.
Okay. So ina bills ɗin?
A no, kar ka damu, ya biya ai.
Ya biya kika ce, kuma shi ya kawo ta?
Shi ya kawo ta, tun da aka yi hatsarin ma shi ya ɗauko ta ya kawo ta.
To bai bar contact ɗinsa ba ko number wayarsa ko wani abu haka da za a iya samun shi?
Gaskiya ba abin da ya bari, ya ce shi saboda Allah ya yi.
Wow. He must be rich. Yana da kuɗi kenan.
Anya kuwa, na ji fa yana waya an sauke mai tumatiri kwando 10 da safen nan.
Ha? You mean he's a tomato seller? Tumatir yake sayarwa?
Yes, tumatir yake sayarwa.
Okay. That's interesting.
Sir, the ambulance is here. Mun riga da mun shirya ta. Tafiya za mu yanzu.
Okay, is she still unconscious?
Yes, sir, she will be fine. Mu je kawai, sir.
Okay.
Sa ga wayanta ma ya ba da, ya ce a baka.
Ha. Hai, ya ba da wata. He must be a good Samaritan. Okay, so let's get her.
Okay, sir.
Ya kira ki ne?
Yes, Mom. Na kira shi amma bai yi picking ba.
Kuma bai kira ki da ya ga miss call naki ba?
No, he didn't.
I just hope she's not dead.
No, haba mana, ki daina cewa haka. Jidda is safe and I know she's alright. If har Jidda za ta ɗauki last breath ɗinta, na san dole zan ji a jikina. And I still don't feel anything within me. She's okay.
Hamida.
Mommy.
Have you spoken to Jamilu?
No, I didn't bother calling him.
Ina ga ya kamata ki kira shi saboda shi ne kawai zai iya gaya mana halin da Jidda take ciki.
Come on, Mom. I told you not to worry about this. Koma me ke faruwa, they will let us know. They won't hide anything from us. After all, it's Jidda. She'll be okay.
I have faith in that.
Sa ta hankali. It's okay, it's okay.
Okay, doctor.
Yawa, sai ka biyo mama.
Yawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah, akwai waɗanda suka yi accident aka kawo ta nan gurin? Matata ce.
Ok, 'yar gidan Farfesa Nura?
Eh, ita.
Yanzu nan suka fita, ko minti 10 ba su yi ba.
Ina suka ji kuma?
Kaduna.
Ina fata dai ba wani abu ne.
Kwantar da hankalinka, bata mutu ba. Babanta ne ce a canja musu asibiti.
Na gode.
Okay.
Look, kar ku samu damuwa. In the next one hour za mu ƙaraso Kaduna. Ga muna akan hanya.
Please, tell me the truth, Prof.
She's alive. She's alive, Billy. Please stop crying. Ha, san miki ƙarya ne? Ai ba a ɓoye mutuwa ko? She's alive. Har yanzu tana nan da ranta. Bata farka ba ne kawai.
Allah ya kawo ku lafiya.
Amin.
Hello, Dad. Please, just drive cautiously. Kaga ba da driver ka tafi ba.
Don't worry, Hamida. Ba abin da zai faru. Just be calm and strong.
Okay, I love you, Dad.
Love you too, daughter. Take care of yourself and your mom.
Mommy.
Hamida?
Mommy, wallahi Dad yana son mu sosai. Duba stress ɗin da ya shiga, gaba ɗaya ya fita hayyacin shi.
Ni abin da ya fi bani haushi da mamaki shine har zuwa yanzu ba mu ji daga wajen Jamilu ba, ba mu ji wata ma magana ko wata sabo daga wajensa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faɗan sallah. Ci mishi bari a ga watan nan tukunna mana.
Wai wani wata ke magana akai yar uwa? Ba yar uwa, dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah?
In dai watan sallah nake kira shi kice kawai ya ci gaba da muku cefane. Saboda an riga da an ga wata.
An ga wata?
Kwarai kuwa da gaske. In har kuna tantama kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi.
Jama'a, network ɗina ya ƙi.
Amma ke yar uwa da wani data kike amfani ne?
Da ASB data nake amfani. ASB data? Kwarai kuwa da gaske, ASB data ɗaya tamkar da dubu.
Wai yaya?
Maza je ka siya mana kayan abinci, an ga wata.
An ga wata? Alhamdulillah.
Wallahi an ga wata.
ASB data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa, sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAMB da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB data akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma App Store. Na gode.
A'a, yanzu haka ga nan na dawowa cikin gari. Za a canza mata asibiti ne. Tana raye, amma ban san halin da take ciki ba. Wa inna ilaihi raji'un.
To madalla, ka tafi a hankali, kar ku yi gaggawa. Allah ya kawo ku lafiya.
Amin.
Madalla.
Yashi. Yanzu ya ake ciki?
To, ai Ummu Kulsum duk dare dai za mu je asibitin nan.
Insha Allah.
Eh, insha Allah, dan yanzu kin ga ƙarfe 9:30, ina ganin nan da ƙarfe 10 ko da rabi sun shigo Kaduna.
Allah ya sa.
Abba, ina ga nan da ƙarfe 10 ma insha Allah suna cikin Kaduna.
10 ma ko?
Insha Allah.
To Allah ka su lafiya.
Subhanallah. Abba.
Ita ce na a kwance?
Ah, wannan ai Anti Jidda ce.
Ba dai mutuwa ta yi ba.
Wallahi dai gashi wani ne ya posting ɗin bidiyon yake cewa ga wata ta yi hatsari a hanyar Kaduna. Ya ce motan ta yi kwatsa-kwatsa kuma matar Allah ya mata rasuwa. Da Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya taya mu da sharing ko za a ga 'yan uwanta.
To yanzu irin wannan wa ya sa su? A kan me za su ɗau abin da kawai ba su sani ba su yi postin su ce har ta mutu?
Wallahi, ni kwata-kwata ma mutane mamaki suke bani. Kai baka san ko mai aure ce ko ba mai aure ba, kawai ka ɗauki hoton ta kana ta yaɗawa a gari.
Wallahi yanzu umma abin da bai fi komai yawa ba a duniyan nan kenan. Don yanzu ko tuntuɓe kai in dai jini ya fita kuma akwai mai waya a gurin sai ya maka bidiyo ya ce ga wani bawan Allah nan ya yi tuntuɓe yatsu uku sun fita.
Wa iyazu billah.
Kai Haidar.
Saboda duk yanzu masu yin posting ɗin nan neman followers suke yi da likers da viewers. Saboda yanzu ki kalli wannan posting ɗin da ya na Anti Jidda gaba ɗaya 3 hours da yin shi kenan. Amma ki kalli sharing mutum 50,000, comment 20,000, ga likers ma ba ma adadi.
Kai, subhanallah. Wai ina hankalin mutane yake ne? Wallahi da ni ne Professor Nuri babu abin da zai hana mutanen nan ban yi ƙarar su ba.
To kamar ya da kai ne, ka ce da kai ne? Ai yanzu ya riga mu ganin bidiyon nan in ba sa ba ma. Kai wannan tsohon yanzu ai Allah kaɗai ya san ma ina yayi.
Don nemo mata ɗaukan mataki akan bidiyon nan.
Kai dai. Na hana ka.
Ai malam, ina ganin hoton nan nace wannan kamar wacce ake dambatuwa da ita a ƙofar gidan nan, matar bakon nan ko?
Ita ce, tabbas ita ce.
Ai kana ganin kayan da ke jikinta. Allahu akbar. Tana ta fama mutuwa akan mijinta, ashe ba za ta kwana ba.
Kamar ina da masaniyar hakan za ta faru. Da na ce ta bi shi, ta ƙi yadda su tafi tare, sai na ce mijin nata ifita.
Malam, ai yadda ta bar wajen nan, wallahi komai zai iya faruwa. Haba, wannan irin kishi ne.
Gaskiya dai abin ya ƙazanta.
Kai haƙuri malam, na zo maka da wannan labarin cikin dare.
Babu komai, ai abin da ya kamata ne a kira na a kansa. Eh, wannan abin da za a yi, sai ka turo min wannan bidiyon.
Ta WhatsApp ko?
Eh, ta WhatsApp.
Eh, to
shikenan. Su ma mutanen gidan sai su gani.
To shikenan malam, zan tura maka insha Allah.
To ba laifi.
Na gode.
Yawa.
Zan tura maka.
Malam, lafiya na ga ka fita a cikin daren nan kuma ka dawo baka ce min komai ba?
Wallahi Malama Rabi'a, Ashiru ne ya sallama mun a daidai wannan lokacin.
Ashir, Ashir, Ashir Malama Salamatu?
In shi fa.
Ashir kuma malam. To akan me zai maka sallama har ka fita iwar haka da na san in ka riga ka shigo gida baka sake fita in dai ba da wani babban al'amari ba.
Malama Rabi'a.
Na'am.
Shi yarinyar nan ajali ne ka ta kusba.
Wace yarinya malam?
Matar yaron nan Jamilu mana.
Jamilu, Jamilu.
Jamilu wannan yaro da yake zuwa wajen mu mana.
Wai Jidda kake nufi?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, me ya same ta?
Kin ga lokacin da ta bar ƙofar gidan nan a mota ta ko?
Kwarai da gaske malam, daga hannuna ma ta fusge ta je ta shiga motar.
Ai dai to kam Allah Ubangiji ya kaddara mata ta yi haɗari, sannan kuma rai ya yi halinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ta mutu?
Ai kiran da Ashiru ya mun, hoton ya zo ya nuna mun. Ya ce shi ma gani yana yawo a yana ya ɗauka, waɗanda abin ya faru a gabansu su ne suka ɗauka suka ɗora.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Jidda ta rasu? Allahu akbar kabira. Ashe yarinyar nan faɗan ƙarshe ta zo ta yi akan mijinta, ajali na kiranta. Kawai.
Allah ya kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kuwa. Ki ɗan yi ƙasa ƙasa sunna kin ga dare ne.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Wai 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 wai.
Sannan sai ki bari gobe da safe in Allah ya kai mu, kya gaya wa Zainab da kuma ita Fatima.
Kai.
Abin ne dai babu daɗi.
Allah buwa ya gagara misali.
Sai dai mu yi haƙuri kawai.
Cap.
Kana taka Allah tasa. Ta kuma Allah ita ce tabbatacciya.
Doctor, this is a folder.
Have you done all the investigation?
Yes, a couple of tests.
What about MRI?
No.
GTI?
No.
Doctor, please, can you just go ahead and treat her? Because this hospital did nothing. They are not equipped.
Amma ranka ya daɗe, wannan asibitin naku ne, kuma kai kana daga cikin manya a ƙasar nan, ya kamata ku gyara asibitin nan.
Okay? Shut up. Did anybody ever tell you that I was the Minister of Health? How is that my business?
Sorry, sir.
Are you intimidating me?
Sorry, sir.
Doctor, please, you can go.
No, he cannot come here and start trying to patronize me.
It's okay, Professor.
So please do your best and make sure that she's revived. Because tunda muka taho tana kwanci, ba ta tashi ba, tana numfashi amma dai kuma still shiru, har yanzu ba ta farka ba.
Za mu iya ƙoƙarinmu, Professor.
So where is my wife and other daughter?
Tana room 212 in ka fita by your left. A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son in kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki, matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da taki na wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki daga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Nan da minti 10 zan isa asibitin Abba.
Ka saurare ni ka ji.
Abba, ku zo dai sai mu ƙarasa tare. Zan jira ku a gurin fakin ɗin.
To ya yi kyau ka ƙarasa gurin, ga mu nan zuwa. Eh, ka fara zuwa ka ganta tukunna. Yauwa, ka je ka gaya jikin nata tukunna. Kafin mu zo.
Ku ƙaraso ɗin dai Abba. Saboda yanzu haka na san Abban Jidda yana nan yana kula da ni. Ban san da wace fuska ma zan kalle shi ba.
Eh, ga mu nan, ga mu nan. Masha Allah.
Ummu Kulsum.
Na?
Haidar.
Na'am Abba.
Ka ɗauki makullin mota da ni da ke da shi sai mu je asibiti. Duk wasu tun da dare ya fara su waɗannan mu bari gobe saji.
Shi kenan.
Maza je ka ɗauko mukulli.
To Abba, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Where is she?
The doctors are attending to her. Suna duba ta. Kin san fa tun da na fita ban fa zauna ba sai yanzu.
Dad ta farka ne?
Not really, amma dai tana numfashi. Ya dai?
Ina son ji in ganta.
A'a, kin ga. The doctors are attending to her. Kin gane? In sun gama za su yi mana magana, ki yi haƙuri. Wai, Jamilu ya kira kuwa?
No. Bai kira mu ba.
Bai kira ku ba? Ko kun san cewa yaron nan is just impossible? Har na je garin nan fa ban gan shi ba, so bai ma san me Jidda take ciki ba. Maybe he's in his house sleeping.
But Dad.
But what?
Jamilu fa yana son Jidda. Yanzu haka watakila ma neman inda take yake, bai san inda take ba. Or maybe ma ya tafi gidanmu bai same mu ba.
Look, na kira Jamilu su huɗu bai ɗau calls ina ba. Sannan sai da na kusa ƙarasawa garin wai sai gashi wai yana kira na. So I ignored this call, I refused to pick it too. Kuma da na je can ban gan shi ba.
Mommy, kin ga wayana over 50 missed calls fa.
Ina wayana? Kin kashe mai ita?
Na kashe naki tun ɗazu.
Ni ma na kashe ta wayar because ba na so wani important personality ya je kira ni zo in gaya mishi magana. Na kashe.
What?
What happened?
Mom, ta'aziyya ake min.
Ta'aziyya na me kuma?
Wai Aunty Jidda ta rasu. Ga pictures ɗinta nan all over the social media, Facebook, Twitter, Instagram.
Ban gane Jidda ba. Ina suka samu hotunan kuma yaushe ta mutu?
To ina gani. Maybe yau ne kuma maybe a cikin asibitin nan ne.
No, Mom, ba yanzu ba ne. Hotunan ta ne na lokacin da ta yi accident.
Social media.
Wan Jamilu, baka shiga ciki ba?
Ban daɗe da zuwa ba ne.
To, ba da ka shiga ciki.
Na jira ne ku ƙara su dama.
To, masha Allah.
Jamilu, yau ɗaya ka ga yadda ka zama gaba ɗaya ka fita daga hayyacinka.
Wallahi yaya dai baka ga yadda ka dawo ba. Ubangiji Allah ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Amin. Ina hularka?
Tana mota.
Ku ɗauko hula mu tafi mu je. Malam, salamu alaikum. Na gaja mu gaisa mu gaisa.
Na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau sannu.
Sannu ku ko? A karamar kalla lafiya kuwa na ganka kai da kanka a wannan asibiti namu?
Wallahi akwai sirikata ce matar yaron wajena. Ita ce ba ta da lafiya.
Allah sarki.
Kwarai da gaske.
Kaga shigon Prof Nur?
E tabbas na ga.
Nuruddin dai.
Jamilu ya haka. Ka gan shi?
E, tabbas na ga ya shigo ɗazu sabila da mai ɗakinsa ta faɗi.
To.
To lalle ina jin shigo wanda ya ma maybe yana gurin ta ne.
To za ka raka mu?
E, tabbas na san ɗakin.
To da Allah nuna mana.
To shikenan.
Bismillah, a mu je wuce gaba, ba komai.
To shikenan.
Ba komai, mun gode.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk!
Talk. Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt. Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nake zama ta ɗaya, shi yasa na kulla alaƙa da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme.
Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kusa Nura, barka dai. Yawwa. Masha Allah. Bismillah. Sannu Prof. Ashe abin da ya faru kenan?
Wallahi, a horrible catastrophe.
Kai, subhanallah. Allah ya sauke.
Abba, ina wuni?
Yawwa, lafiya lau.
Hamida.
Hamida, sannu. Sunan ne wallahi yake dan kwanta min. Ya mai jiki?
Sauki.
Allah ya sauke.
Amin.
Sannu Hajiya Bilkisu.
Sannu malam.
Kai, sannu fa. Gaskiya wannan al'amari ya tayar mana da hankali.
Allah sarki.
Maman Jidda.
Na'am.
Ƙaddarar da Allah ya aiko mana kenan kuma ko?
Eh wallahi.
Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba.
Amin ya Allah.
Sannan Abba.
And you, you're waiting for us to greet you? After all the havoc you've created?
A'a, ba haka ba ne Daddy. Na ga gaisuwan ne ana yi ɗaya bayan ɗaya, shine nake jira ni ma sai in yi nawa gaisuwan ta musamman.
Okay, that's by the side. Menene kai Jidda Kusfa? We need answers. Ni kaɗai na je har inda take na ɗauko ta. Na yi ta kiranka a waya, baka ɗauka ba. Ba wanda ya amsa min a cikinku, ba wanda ya kira ni.
A'a, Professor, ni ma na kira ka wayar ka a kashe.
Eh to, ai kafin in kashe wayar, shi sai da na kira shi. Ask him. Bai ga miss calls ɗina ba? He saw it, but chose to ignore.
Daddy, it was three times. Sannan kuma na zo na ga miss call ɗin daga baya na biyo kiran baka ɗauka ba.
Stop lying to me, Jamilu. Stop lying to me.
Professor, abinda nake so ka gane, nan asibiti ne. Akwai marasa lafiya. So kada mu dinga ɗaga murya, kaga babu daɗi.
Oh, please, Sheikh. In ka yarda cewa Jamilu ɗana ne, let me scold him for what he has done. He has not done something right.
A'a, in dai Jamilu ne, ga ka gashi kun fi kusa. Jamilu.
Na'am ba.
Fala taqul lahu shay'an.
Insha Allah.
Oh. So, gulma ta kuke kenan da Larabci? Is that what you're trying to do? In my presence?
Kai, Profesa Nuruddin, ba ka rabo da abin dariya. Wace irin gulma kuma kamar wasu mata? Ina gaya masa ne da Larabci, kada ya gaya maka wata magana. Da abin da zai gaya ma, ya gaya ma gaskiya.
Then sai ka faɗa da general language yadda kowa zai ji.
A'a, to ai na ga kai ma Turanci kake ta yi.
But English is our lingua franca in Nigeria. What are you talking about?
To shi kenan. Gaya mar gaskiya Jamilu, duk abin da ya faru gaya masa.
Me ka ji da Kusfa? Tell me right now.
Bi na ta yi can, Abba.
Akan me za ta bi ka Kusfa?
Eto, a tunanina dai kaman zargi take yi, shi yasa ta biyo ni, ban sani ba, ta biyo bayana.
Jamilu, point of correction. Idan har Jidda za ta buɗe baki ta ce tana tsammanin wani abu ne, there is no smoke without fire. Of course akwai wani abu. You're hiding something. So just come out and say it. Ga mu nan gaba ɗaya mun haɗu. Say it, me kaje yi?
Eh, ina zuwa da awa ne da kuma
Ƙarya kake yi, Jamilu. Ƙarya ne. Look, duk abin da zai sa Jidda ta tashi ta bi ka Kusfa, akwai wani abu da kake boyewa. You're hiding something. Ka fito ka gaya mana ko me.
Aure kake nema a can? Don na san cewa akan binciken aure, Jidda can follow you anywhere.
Professor, ya kamata mu yi abin da ya kawo mu. Da Allah ni a kai ni gurin Jidda in duba jikinta in mata addu'a. Magana ku da Jamilu ga ta nan, sai kwana a nan ma.
Prof, ya Sheikh, da Allah ku yi haƙuri.
Zan ba ku 5 minutes kawai sai in dawo mu duba ta.
Ba komai likita, ba komai. Sannu Jidda. Sannu Jidda. As'alullah al'azim rabbal arshil karim ay yashfiyaki. As'alullah al'azim rabbal arshil karim ay yashfiyaki. As'alullah al'azim rabbal arshil karim ay yashfiyaki. As'alullah al'azim rabbal arshil karim ay yashfiyaki.
J J J J J.
Jamilu. Kai, kai. My daughter. Kai Jamilu.
She's alive.
Jidda, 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 gani nan, kalle ni nan, kalle ni.
Wallahi ba ku isa ba.
Jidda.
Jamilu, na tsane ka.
Jidda.
Jidda.
Na tsane ka, Jamilu.
Jidda. Prof. Our daughter is alive. Jidda. Jidda.
Did you hear that? I said it. I said he's a causative agent. I knew it. Doctor! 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 Doctor!
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba ɗaya wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini.
Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma. Ba a sha komai ba a yi ta maye. Kira ta Jidda yau gashi Jamilu. Jamilu, Jamilun Jidda.